Jama'a, assalamu alaikum, bar kanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Gwanin Na Iya, wanda Maimuna Idris Sani Belli ta wallafa. Kuma idan masu haro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Gwani yana ci gaba da bamu labarin cewa ina ma ina ma kala-kala na mafarkin ido biyu da jin tausayin kai kan mummunan halin da nake ciki suka rufe ni. Daga ƙarshe dai sallan ma gagara ta yi, na zauna ina jin wata irin asara tana zagaye ni. Ni kaɗai na rage wa inna a matsayin wani abin kirki ko na alfarma a duniya, amma na kasa yin kowace irin hoɓɓasa domin na kyautata rayuwarta. Wannan asara da me ta yi kama? Bayan wayata ta yi caji, na dinga kiran wayar ina, amma sai na tarar da layinta a kashe. Hakan ya yi mugun ƙara min damuwa har zuwa goshin asuba. Aiki na kenan kiran waya da kuka da tunanin mafita. To na dawo daga banɗaki inda na ɗaura alwala zan tafi masallaci, sai na tarar da kiran mutane uku: Asama'u, Kabiru da Usman. Sai kawai na ji duniyar na juyawa da ni. Abin da raina raya min shine Kabiru zai tambaye ni babur ɗinsa, Asama'u za ta yi min albishir ɗin ta sanar a gidansu cewa ni take so, yayin da Usman zai yanke zumunci da ni ko kuma ya ci alwashin kashe ni kamar yadda ya alkawari a baya. Na kasa gane kaina a lokacin da na ga na zaɓar wa kaina fara kiran Asama'u, duk da kuwa ita ce mai ƙarancin muhimmanci a cikinsu. Sannan ita ce ba ni da abin ce mata, amma ina da yaƙinin ita tana da abin da za ta ce mu. Ilai kuwa ina ɗagawa ta fara da zargina kamar wata uwata. Haba kai kuwa, me ke damun kanka ne? Me ya samu wayar ka tun jiya ana kira amma a kashe? A kufule na tanka mata, kinga ba na son iskanci. Tafi kai tsaye kan dalilin kiran da ke kai mun da wannan duhun daren. Duk fusata ta sai na ga ta shanye. A raunace ta ce, ka faye saurin hasala Gwani, tun da na kira ka in ka jira ai zan faɗi dalilin kiran. Sai na tare ta cikin fushi, ba ni da lokacin jiran ne. Ta ɗan shiru, amma ina jin saukan numfashinta a kunne na wanda ke iya fallasa yanayin da take ciki na fargaba ko wani mawuyacin hali daban. Ni dai ko kaɗan ban ji tausayinta ba, face jin wani mugun haushin da ya ƙara ƙule ni. Haka kawai ina zaman zamana ta shigo cikin rayuwata za ta zame min wata ƙaddarar daban. Sai can ta nisa da harufa a ɗaiɗaice ta haɗa maganarta, sannan cikin yanayi na kuka-kuka ta ce, na faɗa maka in na ba da soyayya ta ba na ƙwacewa, ina mai alhinin sanar da kai cewa kai na bawa wannan soyayyar, sai dai ka yi haƙuri. Za ma ki ƙwace, ƙila ba ki taɓa bawa mai kiwa irina ba ne, shi yasa kike iya ɗorar da ɗabi'ar hakan a matsayin halin bajinta. In kin bani na turbuɗa banza a cikin kwata, ke kanki ai kyamar ɗauka zaki, bare har ki saki bani. Sai ta tare ni a raunane, gaskiya baka fahimce ni ba. Ni kuma na tare ta a zafafe, ai ba na son na fahimce ki har abada, ya kamata ki hutar da numfashinki. Sai ku ta ce, numfashi na bawan soyayyarka ne, kuma bawa ne mai biyayya ga Ubangida, kar ka damu, ba zai taɓa gajiyawa ba a cikin al'amuranka. Ta katse ni ita ma. To a lokacin ne fa na fara gane da gaske take, ita ta fita daban a cikin mata waɗanda su aka saba ganin ana miƙawa soyayya suna kawar da kai ana sake nacewa, amma ita wannan ita ce ke miƙawa har ma ana cin fuskarta, amma tana ƙara himma. Don haka na so gintse wayar, kin haɗa kanki da wahala wallahi. Na fara ƙoƙarin sauke wayar. To ai baka gama jin dalilin wayar tawa yanzu ba. Da tare ni. Kamar ta kafe ni, dole na saki numfashi alamar ina sauraron ta. Sai ta sauke numfashi ta ce, jiya na sanar da abana cewa ya sanar da Usman ni abokinsa da suka zo tare shi nake so.
Bai karɓi al'amarin da muhimmanci ba, amma dai ya ce zai nemi Usman ya haɗa ku domin ya ganka. Saboda haka ina roƙon haɗin kai, don Allah kar ka tankwabar da soyayya ta, ka karɓa idan Abba zai iya baka ni. Tunda ta ce ta sanar da abbanta har ma za a je wa Usman da maganar, na daina gane abin da take cewa face tafiya duniya tunanin yadda zan karɓi ƙaddarar rabuwa da Usman. Amma bayan ta dire magana ta, sai na sami kaina da ce mata, gaskiya na lura baki da hankali. Ban jira ta ce wani abu ba na katse wayar. Ko saƙon 10 ban yi da sauke wayar ba, sai ga kiran Usman nan ya shigo wayar tawa. Na sha kallon wayar cikin bugun zuciya kafin na yi shahada na ɗaga cikin ƙisima yadda rabuwan mu za ta kasance. Idanuwa na na tsatsafo da wata ƙwalla mai yajin gaske. Hello Usman, me ke faruwa ne? Na yi ƙarfin halin tarasa da wannan maganar. Kai kuwa lafiya ka kalau gwani? Me za a kira abin da ka yi? Usman ya tambaya cikin zazzafan murya. Na yi shiru ina jan numfashi cikin sassarfa saboda ya bani al'amarin a dunkule, ban gane inda ya dosa ba, amma na tabbatar ba magana Asma'u ba ce. Me kuma na yi Usman? Ba ka rabo da ƙorafi. Na faɗa a gajiye. Au, wai ba kai komai ba? Ya ƙara ɗaukar zafi. La hawla wala quwwata illa billah. Na sami kaina da ambatawa a zuci, basira ta kuma ta toshe gaba ɗaya, babu wani azanci da zan iya sake magana da Usman a wannan lokaci. Numfashin da nake ja ma kiwa yake min, tamkar na haɗa da shi a laifin da ba ni na yi wa Usman ba, yi aka yi da sunana. Sai dai kunne na ya bayar da ƙarfin jarumtar sauraron Usman a lokacin da ya gaji da jira. Ya ce, jiya samsam baka shigo makaranta ba, alhalin kana sane da cewa muna da kwantan gwajin Dr. Muktar. Na dinga kiran wayarka amma a kashe, sai da na kira ta inna nake samun labarin ka kai ta asibiti ka zube babu ko waiwaye. Na tare shi cikin ajiyar zuciya, wannan ne laifi na kawai? Shi ma ya tare numfashi na cikin hassala da mamakin abin da na faɗa. Ba laifi ba ne ko? Ka zube mahaifiyarka a gadon asibiti ka yi naka guri shine rashin laifi? Na ji ina neman yawo a gajimare saboda farin cikin ba magana Asama'u ba ce ta fusata Usman, amma dai tausayin innata na yi min waiji. Bacewa tana nufin samo wa innan mafita Usman. Iyakar ƙoƙari na na tafi gwadawa. Na faɗa cikin raunin murya. Usman ya yi shiru tamkar yana nazari, sannan ya nisa ya ce, to Allah ya sauwaƙe, tun yamma na kai umman mu tana zaune tare da ita. Gwajin ma an yi mata guda ɗaya. Na tsaya an yi mata abin da ya sawwaka na taimakon farko kafin a yi ragowar gwajin. Sai ka yi ƙoƙari yanzu ka isa, ka kuma daure ka zo makaranta. Kwastam ya yi maka gwajin jiya. Da ƙyar na ƙaƙar godiya na furtawa Usman, sannan muka yi sallama jikina a sanyaye. Na gama da mutane biyu, al'amuransu sun zo min da sauƙi. To koya za mu kwashe da Kabiru kuma? Shi da yake ɗan gayi wasu lokutan ma hankali ba isasse ba. Na yi ƙoƙarin samun amsa na kasa, don haka na share kiransa ya bi ruwa, na yi sallata sannan na shirya na fice. Abun tsautsayi, ina buɗe ƙofar gida na tarar da Kabiru yana dakon jirana. Sai na ƙirƙiro yaƙen duniya na tare shi da shi. Muna riƙe da hannun juna, ina jin warin tabar wiwi na dukan hanci na daga numfashinsa. Abinda kuma ya sanya ni jin ƙarin faɗuwar gaba kenan, domin na tabbatar a irin wannan lokacin ne ba na ƙaunar mu haɗu da shi, ko da babu batun ɓatan mashin ɗinsa ballantana ma akwai. Gaskiya wannan karon ka zo da wulaƙanci gwani. Ya za ka karɓe min abin da ke ciyar da ni har tsawon kwana da wuni guda? An kira ka a waya kuma ka yi banza da mutane. Sai haɗa numfashi nake ina ƙari masa kallo, amma na kasa haɗa magana. Kabiru ya talau da idanuwansa da suka yi jawur yana bin ƙofar gidan namu da kallo.
To wai ma ina ka kai mun ƙarfe na ne? Eh, dama yanzu zan zo gida na same ka ne maka bayani. Bayanin me? Ka sai mun da ƙarfen ne? Ya sha gabana cikin ƙaraji. Sai na ji azancin naɗa tabar makunya da hauka ya zo mun. Cikin ɓacin rai na ce masa, wani irin sayar da ƙarfe kuma Kabiru? Eh, ci min mutunci za ka yi don kawai ka taimake ni da aro? To sai ya rage zafinsa. A ina na ci mutuncin naka? Daga tambaya? Yanzu ina ƙarfen nawa? Na ƙara yin fuska. Na gamu da tsautsayi ne a hanyar ƙauye jiya, mashin ɗin ya ɓaro min gyara, shine na miƙa wa makaniki shi, sai yau da azahar zan je na karɓo shi. Sai katse ni ta hanyar tura wani uban zagi wanda ya sa ni toshe kunnuwa na, duk da ko na saba da jin wanda ya fi na yau a bakinsa. Ya zarce da cewa, kana nufin yau gwiwa ta zan gwaguya? To sai na danna hannu a aljihu na lalubo ragowar 'yan canjin motar da dagaci ya bani, na rarumi hannun Kabiru na danka masa kuɗin, sannan na fara tura shi. Na san waɗannan sun ishe ka kashewa daga nan zuwa azar. Bai ko sake kallo na ba, ya watsa kuɗin aljihu ya tafi, yana haɗa hanya yana cewa, yanzu ka yi magana. Na bi shi da kallo cike da jin tausayin kaina da nasa. Lalle rayuwar da ya sa kansa ba shi ya zaɓa ba, talauci ne ya zaɓar masa. Shin ko matasa a duniya guda nawa ne da talauci ya musu irin wannan mugun zaɓin? Dabara ta ta sallamarsa a wannan lokacin ita ce, na san Kabiru da afuwa da fahimta a rayuwarsa ta natsuwa, wato idan baya cikin maye kenan. Shi yasa nake son sai yana cikin hayyacinsa zan sanar da shi kaddara da ta afkawa abin hawansa. Na san koyaya ne dai za a sami rangwame cikin matakin da zai iya ɗauka. To daga nan kai tsaye asibiti na nufa, na je na tarar da karamcin Usman da na mahaifansa, don sun kula da innata kamar ita ma jinin su ce. Na samu har abban Usman ya zo kawo musu karin kumallo da wasu kayan buƙata, sannan na sami jikin inna da sauƙi sosai, har ma mun yi hira inda a dabarance ta sake min nasihar na yi iyakar yi na don tseratar da kyakkyawar dangantakar da ke tsakanina da Usman, amma kuma da sharaɗin kar na wulaƙanta Asama'u. Na dinga jin wasu baƙin hawaye na son kawo wa idanuna ziyara, ba don komai ba sai don tunanin da a ce rabin mutanen duniya irin inna ne, ba irin Nasir ɗin yaya Atika ba, ba irin kawun inna ba, ba irin makwabtanmu ba Malam Suraja da Aminu ba, ba irin Alhaji Nuraini ba, lalle da an sami nasarar da adalci zai mamaye zalunci a filin duniya. Amma kai co, azzalumai masu son kawunan su ne suka fi yawa, ko kuma mu ne ba mu yi sa'ar fadawa hannun nagari ba oho. Duk da muhimmancin son samun wannan amsar, amma ban wahalar da kaina neman ta ba. Na sha wa'in na alwashin cika umarninta, na cika tumbina da abinci, na yi musu sallama na tafi. Makaranta na nufa, muka tashi da misalin ƙarfe 5 na yamma. Na roƙi kuɗi a wajen kwastam, ya zaro ya bani, na yi masa godiya na tafi. Nazari kafa na nufi ƙauye bin ba'asin ɓatan mashin ɗin Kabiru, cike da fargabar ga Usman can ya ce min shi kuma zai amsa kiran mahaifin Asama'u, wanda ya ce ya same shi a gida bayan sallan magariba. Jarumtata ta haɗe fargabar da nake ciki, ba a ganin komai a fuskata sai himmar lalle a nemo min babur ɗina. Daga ofishin 'yan sanda har zuwa wajen dagaci zuwa kuma gidan kawun innata, inda na yi barazanar lalle zan kai shi ƙara zuwa gaban kotu don ina zargin da haɗin bakinsa aka sace min babur ɗina. To an yi 'yar hayaniyar da muka kasa fahimtar juna, na basu na taho gida da misalin ƙarfe 10:30 na dare. Ko da na dawo gida ban ma doshi asibiti ba, kawai sai na zarce zuwa gida na kwanta. Na yi ta ƙoƙarin kiran wayar ina amma a kashe. Na kira Usman don ya taimake ni da lambar wayar ummasa domin na kira ta na ji lafiyar innata, Na kuma gabatar mata da uzurina na rashin ganina tare da neman alfarmar kar ta sanar da inna batun batan babur ɗin Kabiru. Aƙalla dai ita za ta yadda da ni akan ban yasar da mahaifiyata ba. Amma abin takaici, ko da na kira Usman ya fi so 10 wayar na shiga bai ɗaga ba, da ƙarshe ma sai aka dinga katse min kiran. Dole na sallama na koma tsotsar tsamiya tare da baiwa kaina yaƙinin lallai abin da nake ta gudu ya faru, wato Usman ya samu ɗanyen labarin Asama'u na sona. A ranan ma yadda na ga dare haka na ga rana, da na ga fargaba na neman kashe ni da hasashe, ban san lokacin da azancin kiran Asama'u don neman ba'asi ya zo mun ba. Kawai samun kaina na yi ina kiran wayarta ƙarfe 3 da kusan rabi na dare a lokacin. Ta ɗaga wayar cikin yanayin magagin bacci, amma kuma muryar tana matuƙar bani muhimmanci. "Hello gwani, da fatan kana cikin aminci." Na tare ta cikin ƙoƙarin sawa murya ta ƙarfin hali. "Tun da kika shigo rayuwata ina zan ga wani aminci? Kin hana ni runtsawa don mugunta, ke kuma kin je kina ta bacci ko? In ka ce kan na sake runtsawa gwani, na rantse zan gwada yi maka biyayya. Soyayya ka tafi min bacci da komai daɗi." Kai tsaye ta amsa mu. Na tare ta a kausashi, "Ni ba buƙata ta kenan ba. Ina son sanin gaskiya, shin yau Usman ya zo gidanku? In ya zo ya kuka kwashe?" Da nisa murya tana nuna alamun ita bata cikin matsala. "Yaya dai suka kwashe da Abba za ka ce?" Ko ma ta yaya za ki amsa? Ina jiran amsar. Ina rufe baki ta soma amsawa, ya zo, Abba ya bashi saƙona, sannan kuma ya nemi ƙarin sanin wane ne kai, menene alaƙa ku da Usman. Bai amsa tambayoyin da aka yi masa ba, ya tayar da haukar ƙarya. Hatta ni ma bai banni ba. Ya bar gidan nan a wani irin yanayi da ban taɓa gani ba. Na fara shakka in ma yana da hankali, shin ko yana shaye-shaye ne? Tana magana ne cikin yanayin da ke nuna rashin bawa maganar muhimmanci, kai ka ce ɗan kiyashi ta ɗaga wa hankali ba ɗan mutum ba. Hatta ni da take so na bata gane ta'addancin da ta yi wa rayuwata ba, wanda yake ƙoƙarin tafiya da numfashi na. Ganin ban tanka ba yasa ta ƙara tambaya ta, "Ka faɗa bin gaskiya in yana shan wani abu don na san yadda zan kare kaina daga gare shi, ko da wata rana zai nuna min wuƙa, don irin yanayin da ya nuna min ajiya kenan." Takaici ya mugun turnuƙe mun ƙirji. A kufule na ce mata, "Usman baya shan komai, ni ne dai nake sha, ba wuƙa ba kuma har bindiga nake riƙewa, sai dai ban taɓa kisa ba, amma ina da tabbacin ƙila ta kanki zan fara." Ga mamaki na sai ta tare ni cikin dariya, "Zan fi kowa sa'ar mutuwa kenan, wanda nake so ya kashe ni, to tun kafin ka yi kisan na yafe maka gwani." Na tare ta da tsawa, "Ke ki bar magana tatsuniya, kin ji ko? Wallahi da gaske nake, kin rusa min rayuwa, kin gadan mun da bakin cikin da ba zai goge ba a tsawon rayuwata. Inna tana asibiti a kwance, umman Usman ke jinyata, ni maraya ne da bani da kowa, su Usman na zaman min bango a wasu lokutan. Shin wannan alakar kike son sa takobin son zuciya ki guntule da sunan tatsuniyar su, son banza son wofi? An faɗa miki ni na yadda da wani abu so ne?" Sai ta tare na hankali a kwance, "Inna ba lafiya da gaske gwani? Ka ajiye magana gaskiyar soyayya ta ko ƙarya ta, lokaci ne kaɗai zai tabbatar maka. A ina inna take kwance?" Da ja tsaki ina ƙoƙarin kashe wayar, sai ta tare ni cikin kuka, "Ka saurare ni dan Allah, wallahi na yi maka alƙawarin zan iya maye maka gurbin duk wani majibinci a duniya da ka rasa. Ni yar halak ce, ka gwada ni ka gani." "Ki je kiwo wani halacci, ni halaccin da zaki min shine ki fita daga rayuwata." Na faɗa mata kai na tsaye. Ta sauke aziyar zuciya ta ce min, "Na gamsu, faɗa min inda in nake kwanci. Da sanyin safiya zan je na janye magana ta a gaban umman Usman." To kasancewar wanda ya faɗa ruwa idan ka bashi takobi ma kamawa yake yi, sai na yadda da ita.
Na ba ta adireshin asibitin da lambar ɗakin, na haɗa dai mata godiya, na ajiye wayar bayan mun yi sallama. Rayuwar fa kenan, rayuwar ma irin tawa mai cike da ƙalubale, yau sabo gobe tsumma. Ko da yake a watannin nan dai duk tsumakaran nake yagawa. Ban san ko ta sanadinsu zan ɓare sabo ko kuma zan shuɗa gaba ɗaya ba. Ina dai neman dacewar Ubangiji kawai. A haka dai na ƙarasa wayewar gari cikin fargaba da ɗokin na je na ga halin da innata ke ciki. Na yi jarumtar kawar da damuwar kowa daga raina, tun daga kan Nasir mai sanadin rasuwar Atika har kawo kan Asama'u da na gama waya da ita a ɗazun. Na yi wa kaina nasiha cewa abin kirki ya kamata mutum ya dinga barwa zuciya ta yi hidima, amma abin banza kamata ya a dinga baiwa banzar ajiyarsa. To, babu kuɗin motar da za na asibiti, saboda haka daga unguwanmu na ɗauki ƙafata har zuwa asibitin. Hakan yasa ban isa ba sai da ƙarfe 9 safe ta gota. Sai na tarar da gadon innata wayan, ba ita babu alamata. Cikin tashin hankali na bi shaidun da za su tabbatar mun da zaman ummansu Usman da kallo, kamar su tabarma, filo da kwanukan abinci. Ban tarar da komai ba. Dole ta sa na kai tambaya ga majinyaciyar da ke gefen gadon da in nake kwance, kasancewar babu ɗan jinya ko ɗaya, duk suna waje, nima da ƙyar na sami alfarmar shigowa. Cikin mawuyacin hali majinyaci yadda na tambaya take, amma ta ƙoƙarta wajen bani bayanan da suka haɗu suka zama man amsar da dole komai juriya ta ta tashi hankalina. Don kuwa cewa ta yi, "To, ba mu san me ya faru ba dai, amma abokin nan naka ne ya zo da daddare hankali a tashe ya tafi da mahaifiyarku. Gaskiya ko me ya kawo shi ba abun daɗi ba ne. Don nan ya yi ta kumfar baki da faɗace-faɗace har sai da ma'aikata suka zo suka tafi da shi, amma ya dage lalle sai babarsa ta bi shi, ba a san ranta ba. Da alama wannan hatsaniya ce ta tayar da hankalin innarka, domin likitoci a kanta suka kwana. Da safe kuma wata mace ta zo, suna ta shige da fice har aka fice da innar taku. Muna zaton aiki za a yi mata." Hannuna a na fice daga ɗakin na nufi sashen wurin ma'aikatan jinya. Ina zuwa na fara tambayar su game da halin da innata take ciki. Sun yi ƙoƙarin kwantar mun da hankali, sannan suka tabbatar min da cewa ƙanwata ta zo ta ɗauke ta, za ta kai ta wurin gwaji a cikin babban asibitin koyarwa na jami'a. A nan kuma aka bani takardar izini daga likita wacce ake buƙatar ƙarin jini, aka ce na je na kawo waɗanda za su ba da jini. A nan ma hankali na ya sake tashi, don na san ba ajin jinin mu ɗaya da ita ba, kuma wa nake da shi da zan je na kawo? Haka dai na fice ina ta kuka, hawaye bibbiyu a fuskata. Ashe Usman ɗan iska ne? Akan wata banzar mace zai min sanadin rasa uwa? Na rantse idan wani abu ya shafi innata ba zan yafe masa ba. Har ila yau dai ba ni da kuɗin mota, dole na kira kwastam na roƙe shi da turo min katin waya na ₦200 wanda zan sayar domin samun kuɗin mota zuwa makaranta na same su. Ya fara ƙoƙarin tare ni da zancen da na fahimci na Usman ne, ni ma na tare shi da cewa ya share faɗa min komai, idan na zo za a yi ta ta ƙare. Na ce masa amma ya shaida wa Usman in dai innata ta mutu ta sanadinsa, to wallahi yadda zai nemi raina don kashewa haka zan nemi nasa. Dole ɗayanmu ya bar wa ɗaya duniyar. Kwastam ya yi kurarin ƙin turo min katin, sai da na rantse masa cewa yanzu damuwa ce za ta kawo ni ba rigima ba. Rigima ta da Usman za ta soma ne idan wani abu ya samu gyatumata. Ba jimawa sai gashi nan ya turo min katin waya na ₦400, na tsallaka titi na sayar da shi a ₦350, sannan na hau babur ɗin a daidaita na nufi makaranta. A ɗakin kwastam na samu abokai uku, kwastam, Ɗahiru da Ibrahim, amma babu Usman. Na tambayi inda yake, aka ce min ya je shan magani, wai baya jin daɗi. Za su kwaso min maganganun Usman, na sake dakatar da su. Ba abun da ya kawo ni kenan ba, Inna tana buƙatar ƙarin jini, duk mai ƙaunata saboda Allah ya taso mu je ya bata. Dukansu suka nuna alhininsu. Kwastam ya ce, "Kana sane dai da ƙarfe 1 za mu shiga jarabawa ko? Kuma za mu fara da electromagnetism and." Cikin hanzari na tare shi, "Ina sane mana, amma me ya amfanin jarabawar idan har inna ta ba za ta ga sakamakon ba?" Hankalin abokaina ya tashi, ban san me suke rayawa ba, amma fuskokinsu na kamanta hukuncin da na yanke na ƙin halartar jarabawa da kamar na yi kisan kai. Ko da yake ko ni daga baya na gane cewa ba shigar karatun filin kai ko ƙwarewa a cikinsa ne mukami a fagen boko ba, face sakamako a kwali wanda jarabawar ke haifarwa. Ko ma meye, sun yi iya ƙoƙarinsu wajen rarrashi na akan na zauna tare da su mu yi jarabawar. Alabashi muna fitowa sai mu rankaya gaba ɗaya mu je asibiti, in leda 10 ne na jini sun yadda za su ba wa inna, kuma ko nasu bai yi daidai ba sun sha alwashin nemo na wanda zai yi daidai da nata irin jinin. To, zaman mu na jiran lokacin jarabawa ya yi, ya kamata a ce su sun yi karatu, ko da ni ba zan samu sukunin yin ba saboda alhini, amma a ce wasu muhimmancin amintaka da abota ba zai basu ba. Suka dinga rarrashi na akan zancen Usman, suna ta roƙon kan na biye masa cikin nasa fushin, na kwantar da nawa har ya sauko sai a fahimtar da shi. Haka zalika ban ɓoye musu komai ba game da labarin Asama'u, har game da zaton da nake na cewa ita ce ta ɗauki innata zuwa wurin gwaji. Ga mamaki na, labarin ya burge su ƙwarai, musamman na kwastan da ya fito fili ya nuna goyon bayansa ga Asama'u da irin soyayyata, ya ce ta gaske ce kuma irin ta kowane namijin kirki yake buƙata. Ni dai jin su kawai nake, ko kusa da fahimtar su ma ban raba ba. To, ban haɗu da Usman ba sai a ɗakin jarabawa, inda muka dinga hango juna da fuskar shanu, duk da tasa fuskar ma tana so ta zarce hakan. Wannan ne ya ƙara tabbatar min bai ɗauki maganar da sassauci ba. Na fara taya shi jin ciwon yadda hannun jarin soyayya sai faɗuwar baƙar tasa. Ina tuno da innata da ciwon ta ya dawo ɗanye sakamakon ɗaga mata hankali, a yi sai na ji kamata ya a ce duk duniya shine wanda ba zan raba da tausayi ba bayan Nasir da ya yi min sanadin Atika, domin Atika ta mutu ta banni da inna, ita kuwa inna in ta mutu ba za ta banni da komai ba sai filin duniya mai cike da mutane marasa tausayi da masu son kawunansu. To, mun yi jarabawa guda mun fito, a cikin jiran ta gaba muka sami damar shata layi da Usman da ya kwakuso zafin duniya zai sauke min aka. Aka sami nasarar a daidai lokacin ni na fi tukunyar ƙasa ɗumi, sai ya tarar na fi kashi ɗoyi. Wannan yasa ya saduda. Bayan abokai sun shiga tsakaninmu, amma fa mun sha wa juna alwashi. Shi ya sha alwashin ba zai banni ba, yayin da ni ma na ce ba zan bar shi ba matuƙar wani abu ya sami innata. To, haka dai daga mu har abokanmu muka sake zama zana jarabawa ta biyu. Babu shakka na yake tsammani da ita, domin babu abin da nake gani a fuskar takardar sai hoton fuskar innata, kai har ma da ta yaya Atika. Duk da ko yanzu alhininta ya fara shuɗe min, nakan kwana na wuni ma ban tuno da ita ba. Karfe 5:30 daidai na yamma ni da abokaina muka hallara a asibiti. Sai ga wani turanci ana sharo mana, wai inna ta ji sauƙi, har mintuna 5 da suka gabata an wuce da ita zuwa gida. Wani gidan wai? Na tara nas ɗin da ke koro bayani cikin haɗa harshe na alamun rashin gaskiya. Tsawata ta sa mata kasa ci gaba da magana, ni kuma na ƙara zarginta da rashin gaskiya. Zan ci gaba da magana su kwastam suka ja ni gefe, "Zo mu je gidan, idan ba ta nan ai muna da damar neman ba'asi ko?" in ji kwastam. Kwastam ne ke jan mu a motarsa, motar shiru, babu komai sai sautin numfashi. Babu 'yar hayaniyar da muke yi a hanyar mu ta zuwa asibitin. Dukkansu fuskokinsu na nuna alhini da damuwa, tamkar su ma suna cikin irin halin da nake ciki. Tun kafin motar mu ta gama tsayawa a ƙofar gida na gane abin da ya faru mara daɗi ne kuma mara sauƙin a bayar da labari.
Innata ta cika. Na yi rashinta. Na yi rashin duk wani jin daɗin rayuwa. Na yi rashin ƙarfin gwiwar da ke sa ni himma da ƙoƙarin zama wani. Na rasa mai gaskiya ɗaya da ban taɓa juyar da gaskiyarta ba. Na rasa, na rasa. Allah ne kaɗai ya san iyakar abin da na rasa, shi kuma kaɗai ya san bala'in da ya afko mun, domin shi kaɗai ya san yanayin kuncin da nake ciki ko wanda nake shirin faɗawa. Mun tarar da baƙin motoci masu zaman kansu har guda biyar. Ban san su ba, ban san daga ina suke ba. Ga matan unguwa na ta karakainar shigowa gidanmu, yayin da mazan unguwa kuma suka fara kafa sansani. Tun daga nan na ji ƙafata ke sa kanta inda ta ga dama ba tare da na ba ta dama ba, bakina kuma ya dinga magana ba tare da na san abin da nake cewa ba, idona ya dinga ganin mutane ba tare da ƙwaƙwalwata ta shaida fuskokinsu ba. A lokacin da na wanzu a gaban gawar innata da ke shimfiɗa a tsakiyar ɗaki, mata zagaye da ita, ban shaida kowa cikin matan ba, amma abin mamaki na shaida Asama farar ɗaya wadda take cikin tsananin kuka, idanuwanta sun yi jawur tamkar gauta. Na kawar da kai daga kallonta, zuciyata na jin ƙarin tsanarta. Na ɗora alhakin rashin innata a wuyanta, sannan ɗan ɓurɓushin da Usman ya samu domin ciwonta ya motsa ne a dalilin magana Usman ɗin da Asama'u. Matan da muka tarar duk suka miƙe suka fice, in ka cire Asama'u da ta ƙi motsawa ko nan da can. Aka tambaye ni game da na kirawo dangin innata, nan take na ce ba ta da kowa, kuma har ga Allah na san ba ta da kowa ɗin, domin kawo ya ce ya yanke zumunci da ita ba don komai ba sai don zumunci ne zai sa ta nemi haƙƙinta. Wasu daga cikin abokaina suka fice suka bi masu zuwa makabarta, wasu kuma suka zauna tare da ni suna yi wa inna addu'a.